Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shiga wannan channel albarka mai suna Forex Scientist. Idan ni farko shiga cikin ina karna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta duk da sabon bidiyo za na tafi ɗinka kuma za a ga bidiyon. Akwai VIP group ɗin wanda muke ba da update akan abin da ya shafi forex trading da arbitrage trading da kuma online legit platform. Wanda yake so shiga cikin wannan VIP group ɗin ya danna mun subscribe, ya danna subscribe, turo mun screenshot ne ko insha Allah suka shiga cikin wannan VIP group ɗin. A yau ina so na yi bidiyo akan wani legit sabon cloud mining platform da ya fito, ko na ce mining platform wanda ake samun alkhairi a cikinsa. Insha Allah rabbi zan yi bayani dalla dalla yadda mutum zai bi ya rajista. So da farko idan ka click akan link da na turo, zan ɗora link ɗin a description ɗina, kuma mutum zai iya ganin link na turo shi a group. To ko idan ka click akan link ɗin zai buɗe ma kamar haka. So farko idan ya buɗe ma kamar haka, na wajen da aka rubuta "Please enter username", sai ka saka username ɗinka. Misali ni ina zan iya sa username ɗina a haka. Misali gashi nan na saka username ɗina. So na wajen da aka rubuta "Please enter password", sai ka saka password. Misali zan iya sa password ɗina a matsayin Musa, misali 123. To gashi nan, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta +86 nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka nemo +234, gashi nan kun ga +234, sai ka taɓa. In ka taɓa +234, so nan wajen da aka rubuta "Please enter phone number", sai ka saka lambar ka kamar haka, amma ba ka saka zeron farko, misali kamar haka. So kamar yadda kuka gani gashi nan. To nan wajen da aka rubuta "Confirm password", sai ka taɓa, sai ya ƙara maimaita wannan password naka da ka saka. Misali sai ya ƙara maimaita shi Musa 123. Yawwa. So nan wajen da aka rubuta verification code, sai ka abin da aka rubuta a nan shi za ka rubuta a nan wajen. Misali tunda da capital letter ne, ka gani, capital T, sai kuma capital H, sai 2, sai U, sai okay, capital U ce, sai capital U, sai capital O. So gashi nan, sai ka rubuta shi kamar haka. So in ka gama, nan wajen da aka rubuta a wannan inda aka rubuta invitation code ɗin nan, gashi nan kamar haka, zaka bar shi ko da baka ga ba shi ba ne a wajen. Gashi abin da dai ake so ka sa a wajen kenan, GPLP LZQ Q 0. So gashi nan haka. Za ma ka gama in dai ta link ɗinka ma za ka gama wannan invitation code ɗin a jiki. So kawai da ka gama saita komai, kawai sai ka taɓa wannan register ɗin. So ina ba da shawara kan mutum ya yi account guda biyu. Ko da yake akwai verification ma wanda ake yi saboda suna kukkulle account. In dai mutum ya yi bai yi verification ɗin nan ba, za a iya kulle mai account. Kuma in yi account guda biyu duk za a kulle su duka guda biyu. So kan mutum ya yi account guda biyu. Ni ma yanzu ba zan ƙara wata register ba, kawai dai na nuna yanda za a yi. To ko in ka gama sai ka taɓa wannan register. Kana taɓa register direct zai nuna maka so ni ba wanda tunda already ina da account a kai, bara na shiga na yi login. In za ka yi login sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta login, ga nan "Have an account, login now", sai ka taɓa shi kamar haka. So yanzu ni kun ga zai kai ni wajen login. To kawai zan shiga yanzu na yi login. So gashi nan ni na yi login. So idan ka yi login za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So bari na jira shi ya buɗe. Service ɗin kamar yana ɗan rawa. Yauwa, so already na riga na yi login. So kamar yadda kuke gani gashi nan, idan ka yi login za ka gan shi kamar haka. So farko abin da za ka fara yi, sai ka fara duba ga sun baka kyautar wannan $10 da na ce za a bayar, sai ka shigo nan wajen da aka rubuta asset, sai ka duba. So idan ka duba ka tabbatar da cewar gashi nan sun baka dala 10 gashi nan. So abin da za ka fara yi shine sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa. So misali akwai wajen mining ɗin. Yauwa, so idan ka yo ƙasa za ka je tunda ka ga ka tabbatar da cewa sun baka wannan dala 10, sai ka zo wajen aka rubuta mining, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, so ka ga sai ku duba, kun ga ga na farko wannan one zero na 01 kenan. Gashi nan daily 0.85%, ga kuma daily USDT gashi nan, mining days one day, minimum purchase guda biyar, maximum purchase gashi nan, maximum number of purchase one. So gashi nan, so gashi nan wannan gashi kowanne dai gashi nan, kowanne gashi nan mutum zai dudduba duk gasu nan, duk gasu nan kowanne mutum zai dudduba, duk wanda mutum zai yi sai ya yi. So ina ba da shawarar mutum ya yi na one day ɗin nan. Misali na wannan one day ɗin gashi nan, sai ka shiga wannan mining immediately ka taɓa shi kamar haka. So ka gani, kawai sai ka taɓa wannan all ɗin kamar haka. In ka taɓa all kawai sai ka taɓa wannan submit ɗin. So "Please submit your ID card." Kun ga abin da suka ce, "Please submit your ID card." To dole ba za ka ma iya yin mining ɗin ba, dole sai ka yi wannan verification ɗin. So wannan verification ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum zai verification ɗin, farko sai ka zo misali kamar haka.
In ka zo za ka verification, sai ka zo wajen da aka rubuta wannan dot ɗin guda uku, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo wajen da aka rubuta wannan lambobin kamar haka, sai ka taɓa su. In ka taɓa su, gashi nan inda aka ce, sorry, inda aka ce personal information, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, so idan ka taɓa personal information, so kun ga farko suka ce password ɗinka ka saita shi, baka da matsala. Withdrawal password baka saita ba, ba kai submitting ɗin wannan ba. To sai ka fara ta kan wannan withdrawal password, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga suka ce set up now. To suka ce withdrawal password, sai ka saka. Misali, wanne kake so ka saka? Ina so na saka harafi dai guda shida ake so mutum ya saka misali. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka. Zaka saka a nan guda shida, zaka iya sa 1 2 3 4 5 6, ka dai sa wanda dai ba ka manta ba. Lambobin da ka san ba ka manta ba guda shida, gashi nan ka sa a nan, sai ka ƙara maimaitawa, sai ka taɓa confirm. So bari na taɓa confirm mu ga. Kun ga suka ce still. So abu mafi muhimmanci, sai mutum ya fara yin wannan submitting ɗin wannan ID card ɗin. Sai ka zo nan wajen kamar haka, sai ka taɓa wannan abun. Sai ka zo nan wajen ka taɓa personal information. Yawwa, so idan ka taɓa personal information, sai ka zo nan wajen, gashi nan farko abin da zaka fara yi, wannan shine mai muhimmanci. Duk abin da zaka yi, in baka yi wannan ba, ba za ka iya ba za ka ba su bari kai ba. Sai ka taɓa wannan inda aka rubuta, inda aka wajen real name authentication ɗin, sai ka taɓa nan inda aka rubuta revise, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, so za su kawo ka nan wajen. Farko suka ce please enter name, sai ka rubuta full name ɗinka yadda yake a jikin national ID card ɗin, kar ka bambanta yadda yake. In suna uku ne, suna uku zaka sa. In suna biyu ne, suna biyu zaka sa. Yanzu misali ni sunana kamar haka, sai na saka shi haka. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, wannan kuma please enter ID number, sai ka saka lambobinka na NIN misali, sai ka saka su a nan wajen. Misali, bari na saka nawa. Yawwa, so gashi na riga na saka. Sai ka zo nan da aka rubuta upload front of ID card, sai ka ɗauki hoton ID card ɗinka, front of your national ID card, sai ka ɗora shi a nan wajen, misali kamar haka. So in ka ɗauko shi, sai ka ɗauko shi hoton national ID card ɗin naka. So bari na ɗauko hoton national ID card ɗin misali kamar haka. So gashi nan na riga na ɗauko shi. So na saka shi. So sai ka zo nan wajen kuma idan aka rubuta please upload your ID card, gashi nan upload your ID, selfie with your ID card, sai ka riƙe hoton ID card ɗin kamar yadda misali kuka gani a nan wajen. So kamar yadda na yi a nan wajen, kun gan shi kamar yadda na yi sa a nan wajen, gashi nan kamar yadda na ɗora shi, sai ka ɗora shi a nan wajen, sai ka ƙara ɗan yin confirming, ka tabbatar cewar ka saka NIN number ɗinka daidai, NIN ɗinka da sunanka duk, ka tabbatar da cewar ka saka daidai. Kuma suka ce uploaded successful. So gashi nan komai na saka shi daidai, kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. So ga suka ce successfully modified. So yanzu ina jira su mun verified. So idan suka ma verified, in ka shigo nan wajen kamar haka, in ka shigo nan wajen da aka rubuta wannan kamar haka, sai ka taɓa wannan personal information kamar haka. So kun ga suka ce pending review. So gashi nan suka ce pending review. So kawai zan jira shi, zan jira su gama. Suna gamawa zai yi. So ba na gama, ba na gwada setawa na gani password ɗina zai setu. So ba na seta shi na gani ko zai setu. Yawwa, so na saka password ɗin, gashi nan na saka shi a nan kuma na ƙara confirming. Wannan withdrawal password ne, ɓangaren in ka zo yin withdrawal shine. So ba na taɓa wannan confirm ɗin muga zai yi. Oh, suka ce dole dai sai mutum ya yi wannan. So it means fa in dai mutum bai yi wannan verification ɗin ba, in dai ba su maka approving na wannan verification ɗin ba, so ba za ka iya yin komai ba. So yanzu ina jira Allah ya taimaka in yayi sharp sharp. Abun ba shi da wani wahala, kamar yadda kuka ga na yi shi haka za ka ɗora. Kawai idan ka ɗauki hoton national ID card ɗinka ka ɗora shi, bara na nuna muku hoton yanayin yadda za ka ɗauke shi ka ɗora shi kamar yadda na yi. Kamar yadda kuka ga wannan, gashi nan haka kamar yadda na yi. So haka mutum zai ɗauka ya ɗora. So kawai sai ya ɗora shi a kai. In ya ɗora shi normal zai yi. So idan mutum ya gama successful, ya yi komai successful, so idan ka zo ka duba nan ɗin, in mutum zai ringa duba, in ka zo nan wajen ka shiga wannan wajen, ka duba wajen personal information ɗin nan, ka tabbatar da cewar ka ga nan wajen, za ka ga nan wajen sun sa maka, za ka sa maka verify, za ka ga dai sun sa maka alamun yayi. So kana ganin saka maka wannan alamun yayi, so kawai sai ka zo wajen da aka rubuta, sai ka fara zuwa ka saita wannan withdrawal password ɗin, sai ka zo wajen ka rubuta mining, ka taɓa inda aka rubuta mining. So gashi nan sai mutum ya gwada purchasing ɗin na one day, gashi nan. Kun ga sun ka rubuta kuɗin da nake da shi, gashi nan yana da 10 USDT. So mutum zai iya zaɓar na one day kawai.
Kawai sai ka zo ka taɓa wannan mining immediately. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan wajen, kawai sai ka taɓa wannan all ɗin kawai na duka kuɗin ka haka. To kawai sai ka taɓa wannan submit ɗin, gashi nan. So kawai sai kawai ka ci gaba, za ga ya fara mining. So yanzu ina fatan in sha Allahu rabbi indai mutum yayi verification ɗin successfully komai, so babu ba tare da wani wahala ba, kawai mutum nan zai shigo wajen mining ɗin nan kawai yayi komai. Kuma kar a manta a saita shi wannan nan ɗin. In ka shigo nan misali kamar haka, ka shigo nan, so ka shigo nan wajen da aka rubuta personal information. So za ka saita wannan shi ma wannan withdrawal password. So sai kuma ɓangaren bara mu shiga ɓangaren mutum zai iya binding ɗin wallet ɗinsa. In ka shigo nan wajen misali kamar haka, in ka shigo nan wajen aka rubuta bind wallet, gashi nan. So sai ka je ka ɗauko wallet ɗinka na USDT TRC20, sai ka yi binding. To amma yanzu duk mutum ba zai iya yin komai ba in dai ba wannan abun ba su mai verify ba, to ba zai iya yin komai ba. Amma in suka ma verify, sai ka zo nan wajen shi ma, sai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na USDT TRC20 na Binance ko na KuCoin ko na Roqqu ko na Trust Wallet, duk inda za ka ɗauko sai ka paste ɗinsa a nan. Sai nan wajen sai ka saka wannan withdrawal password ɗin da na ce mutum ya saita. Bayan ka saita shi kenan, kuma ka ga ba ka iya sa shi ba sai ka yi verification. To bayan ka sa shi, ka saka a nan, sai ka taɓa confirm. So duk lokacin da ka tashi withdrawing normal, in sha Allahu ina tunanin zan iya ƙara yin bidiyo a gaba, kuma zan buɗe group saboda samun update. So in sha Allahu rabbi in zan akwai link ɗin group ɗin a description. In ka shiga, so duk wani information, idan mutum yana tambaya zai iya tambaya a cikin wannan group ɗin. Yauwa, gashi nan sun yi min approve. So idan suka maka approve, in sama verify ɗin sun ansa, za ka ga kamar yadda kuka gani nan approval passed. So za ka gan shi haka. Za ka ga yayi kamar yadda kuka ga nawa haka. So da zarar ka ga wannan, sai ka zo nan wajen da aka rubuta set wannan wajen withdrawal password, sai ka saita shi haka, sai ka saka set it up now. Sai ka zo nan wajen, sai ka saka withdrawal password ɗinka guda shida. Za ka iya sa 123456. Ka dai sa guda shida dai wanda ka san ba za ka manta ba. Yauwa, so gashi nan kamar yadda na saka nawa. So na saka a nan, na ƙara maimaitawa a nan wajen. So kawai sai ka yi clicking akan wannan da aka rubuta confirm. So kun ga suka ce successfully modified. So kamar yadda kuke gani yanzu yayi successful. So bayan ka yi wannan, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wajen mining ɗin nan, gashi nan kamar haka, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi kamar yadda na ce, kun ga ga na one day, ga na daily, ga wannan. So duk dai wanda mutum zai yi, gashi nan kowanne mutum zai yi. So bara kamar yadda na ba da shawara na ce mutum ya yi wannan na farko ɗin nan. Gashi nan wannan na farko, kawai sai ka taɓa wannan mining immediately ɗin nan kamar haka. Sai nan wajen sai ka dubo, sai ka taɓa all kawai misali kamar haka, sai ka taɓa submit. So ga nan suka ce successfully processed. So already na yi process successful. So sai ka shigo nan wajen da aka rubuta assets. In ka shigo misali kamar haka. So za ka ga sun ɗauki wannan dala 10 a nan wajen. So za ka ga sun ɗauke ta. So bayan yayi kwana ɗaya, za su dawo maka da kuɗin kamar yadda kuka gani. Already yana cikin mining. So idan mutum zai duba, mutum zai shigo wajen record ɗin nan. In ka shigo wajen record kamar haka, so kun gan shi nan, gashi nan yana yi, yana yi. So idan ya gama yayi complete, za ku gan shi a nan wajen. Za ku gan shi yayi complete a nan wajen. Zai zo nan wajen. So already yanzu kun ga an rubuta in progress. So yana running kenan, gashi nan yana running. So ga lokacin da na siya. So kawai duk lokacin da ka yi yanzu, gobe idan suka dawo sai na ƙara shiga nan wajen mining ɗin. Sai na ƙara shiga na ƙara yi. So haka mutum zai tayi da wannan $10 ɗin yana samun profit. So in case in kana so ka ƙara. So in case yanayin adadin yawan kuɗin mutum, yawan ribar da za ka ringa samu. Kullum dai za ka ringa samun 0.85% na abin da ka saka. So next abin da mutum zai yi shine za ka shigo nan wajen layukan nan guda uku, ka shigo nan wajen. In ka shigo sai ka ƙara shiga wajen da aka rubuta bind wallet, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan wajen, sai ka ɗauko wallet address ɗinka na TRC USDT 20, sai ka taɓa shi. In ka je ka ɗauko shi, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. So bana je na ɗauko shi. So na je na ɗauko wallet address na USDT TRC20. So zan yi pasting ɗinsa a nan wajen kamar haka. So nan da aka rubuta withdrawal password, sai na saka wannan password ɗin nawa da na zaɓa guda shida. So sai na saka su a nan. So gashi nan na saka, kawai sai na taɓa wannan, sorry, sai na taɓa wannan confirm ɗin kamar haka. So ga nan suka ce successfully modified. So na saka, yanzu na saka wallet address ɗina. So idan na tashi withdrawal normal, ba wata matsala in sha Allahu rabbi. So idan mutum zai yi deposit ko zai yi withdrawal, in ka shigo wajen aka rubuta assets kamar haka, Yauwa, so in ya buɗe maka, za ka zo nan wajen da aka rubuta recharge. In ka saka kamar haka, za ka deposit adadin kuɗin da kake so ka sa. So ga shi nan wannan digital, nan farko wajen USDT, kana so ka recharge ɗin USDT, ka taɓa shi kamar haka. So sai ka taɓa na USDT. To mutum ya yi deposit ɗin USDT ba Ethereum ba. Nan kuma da aka rubuta digital currency kamar haka, sai ka bar shi a digital currency ɗin nan kamar haka. Nan kuma TRC20, ka bar shi a TRC20. Sai ka zo ka taɓa wannan copy address, sai ka je ka turo wannan USDT ɗin a nan wajen. Kana turowa immediately kawai nan wajen za ka ɗan ɗauki screenshot proof, sai ka ɗora a nan wajen. So nan kuma "Please enter number of coins to be recharged." Nan za ka rubuta adadin nawa ka tura. Nan kuma sai ka saka hoton screenshot ɗin a nan wajen. So in ka saka shi kenan, sai ka danna wannan confirm ɗin. Immediately cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga wannan withdrawal ɗin naka ya tafi. So amma mutum ya karanta dokokinsu, gashi nan: "Do not deposit non USDT." Gashi nan "Arrival do not" waye waye dai. Ga bayanai, suka ce minimum recharge amount is 20 USDT. So minimum abin da mutum zai iya yin deposit shine 20, amma kuma sharp sharp in kai deposit yake shiga. So idan mutum zai yi deposit, kar a manta akwai charges na $1 da za su ɗauka daga can cikin Binance ko KuCoin. So in za ka turo, ka turo $21, su ɗauki wannan charge, saboda in bai kai $20 ba zai shigo ba. So kaga in ka turo $20, in aka ɗauki $1, 19 ne zai shigo. Kuma kaga idan 19 ya shigo ba zai yiwu ba. So shi yasa mutum zai turo, ko a wajen wani zaka saya ya tura maka, ka sai $21, sai a ɗauki wannan charges ɗin $1 ɗin, sai $20 ya shigo. So in ka saka, immediately za ka ga yayi appearing. So idan kuma mutum zai yi withdraw, in ka shigo wajen aka rubuta withdraw kamar haka. So gashi nan, kana so ka withdraw wajen, sai ka bar shi a TRC20. Nan sai ka rubuta nawa kake so ka withdraw, sai ka saka a nan wajen. In $10 ne, in $5 ne, sai ka saka. Nan kuma gashi nan inda aka rubuta balance, za ka ga balance ɗinka a nan wajen, amma dole yanzu yana can kan wannan, so dole sai ka saka. So kuma akwai $2 da suke ɗauka na charges. Ko nawa za ka cire, za su ɗauki wannan $2 ɗin na charges. So nawa sai ka shiga withdrawal password ɗinka, ga wallet address ɗinka, za ka ga yayi appearing a nan wajen, sai ka withdraw. So wannan legit sosai. In ka yi deposit, misali in ka sa $20, ka shigo nan wajen mining, so duk wanda za ka yi, gashi nan kowanne. Shi wannan idan ka yi shi na kwana ɗayan nan, gobe iwar haka za a dawo maka da ribarka da kuma 0.85% na kuɗinka. In ma cirewa za ka yi, za ka cire. So nan kuma gashi nan, in yayi kwana 2, na kwana 7 kai, za a dawo maka da 1.2% na abin da ka saka. Gashi nan na kwana 7. So duk dai gasu nan, kowanne mutum zai iya yi. Ga 1.5% wanda za ka yi sai ka yi. In ka ga dama za ka iya ka dinga yin na kwana ɗaya kullum. In ka sa sai ka yi shi, washe gari ma sai ya ƙara yi, washe gari ma sai ya ƙara yi. Za ka iya dinga yin na kwana ɗaya kullum sai ka sa. Kaga in ka sa $20 kullum, za ka dinga samun, gashi nan dai, daily percentage 0.8% na abin da 85% na abin da ka saka. So wannan shine yanayin adadin tsarin. So wannan $10 ɗin ma da aka baka, za ka iya kai tayi da ita kana samun riba. So kuma idan kai referring, akwai referral bonus da suke bayarwa. In ka shigo nan wajen kamar haka, in ka taɓa nan wajen kamar haka, in ka shigo nan wajen aka rubuta invite friend haka, to zai buɗe maka. Kun ga suka ce za ka samu 25% na abin da referral ɗinka ya samu. Sai ka taɓa copy. In ka taɓa copy haka, sai ka je ka tura don wanda zai register link ɗinka. In ya register, za ka ringa samun 25% na duk abin da ya samu. So yana da kyau sosai. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ƙoƙari ya yi registration. So duk gashi nan. Duk gashi nan number of level 1, gashi nan duk zuwa level 3. So duk dai bayanai mutum zai iya ƙara dudduba. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.